Bismillahirrahmanirrahim. Zazzafar ƙauna, babi na huɗu. Hakan ma yayi abban su, mai son ci gaban ka ai mai ƙaunar ka ne. Ni na ganin kawai ka amince da shawarar tasa. To shikenan, amma batun zama fa, a can ɗin za mu zauna ko kuma dai in fara maganar ni kaɗai na tafi can sai na dinga zuwa. Abba ya faɗa yana kallon Umma. Murmushi Umma ta yi kana ta ce, Abban su, ni bana tunanin wannan mafita ce. Ni a gani na gwara ka tsayar da hankalinka kan abu guda ɗaya. Ba kai kana can mu muna can ba, hankalinka zai rabu gida biyu. Ni a gani na kawai mu ma mu tafi tare da kai. Shikenan, to Allah ya taimake ku. Allah ya taimake mu. Abba ya faɗa yana murmushi. Bai haƙura haka ba. Ya sai da ya nemi Abu ya yi shawara da shi. Cikin ikon Allah kuma shi ma ya bashi goyon baya 100%. Da haka Abba ya sake jin nutsuwa a lamarin. Saboda haka babu ɓata lokaci ya fara shirye-shiryen tafiya Kano. Ita kanta Umma ba a barta a baya ba, shiri take yi na tafiyar tasu. Da haka babu ɓata lokaci Abba ya kusa gama komai. Da yake Alhaji Mato ya fi zama a Kano, ya saka shi ya nemar masa gida a cikin garin na Kano, ɗan madaidaici haka mai kyau. Bai yi kasa a gwiwa ba wajen tambayar Abu ya za a yi, zai bi shi can garin Kano ne ko kuwa a nan zai zauna. Sai Abban ya dinga yi masa aiki. Girgiza kai yayi a lokacin da Abban ke masa maganar, ya ce, Ayya Abban Sadiq, ya za a in zauna a nan kai kana can wani gari? Insha Allah zan bi ka can ɗin, idan ya so sai na dinga dawa nan ɗin wajen iyalina. Take Abba ya na'am da maganar Abban, don haka ya ce, to shikenan, Allah ya taimake mu. Amin amin, Abba ya faɗa. Rana ku suka ci gaba da tafiya babu tsayawa har zuwa sanda Abba ya karasa abin da bai gama ba. Yanzu haka ya siyar da kayayyakin da ke siyarwa a nan ɗin, ya haɗe kuɗaɗen nasa waje guda, bai sanya su a banki ba saboda matsalar da akaunt ɗinsa ya samu. Hakan ne yasa ya haɗa su cikin wata jaka daban wadda yake ajiye muhimmin takardunsa masu matuƙar amfani. Duk wani abu da ya san yana amfani da shi a wajensa ya haɗe su duka cikin wannan jakar, sannan ya haɗa ragowar kayansa cikin wata. Haka zalika Umma ma ta yi sallama da maƙota, ‘yan uwa da abokan arziki ranar da za su koma zuwa garin Kano ta zo. Tun safe Umma ta gama shirya tsaf cikin atamfa riga da zani da hijab dogo, ta shirya Aira cikin doguwar riga ‘yan kanti da baby hijab suka fito falo. Tun da zo Aira ke ɓata rai da alama ƙiris take jira ta fashe da kuka. Da haka Umma na kallon ta take kula ta, ballantana ma ta sakar mata kukan shagwabar tata. Tana zaune kan kujerar ta kwanta da kanta akan wata leda da ke ɗauke da kaya. Ya Sadiq ne ya shigo cikin ɗakin, idanuwansa akan ta ya fara sauka. Shi ma yana ganin ta ya san yau da rigima ta tashi. Auta, me ya faru? Ya faɗa yana kallon ta. Manyan idanuwanta ta ɗaga ta kalle shi amma bata ce komai ba. Umma da ke kallon su ta ce ƙasa ƙasa, ka rabu da ita don Allah, kar ka sa ta mana kuka kuma. Ya ji abin da Umman ta faɗa, don haka kawai sai ya koma kusa da Aira ya zauna. Sai ta mai da kanta ta kwantar akan cinyarsa tana ci gaba da kallon ƙofa. Basu fi mintuna 2 ba da zama ba sai ga sallama daga ƙofar ɗakin. Umma da ya Sadiq suka amsa sallamar. Yana sanye cikin riga da wando na wani yadi mai kyau, kasancewarsa mai tsafta ya sanya kayan nasa a goge suke tsaf tsaf, yayi matuƙar kyau. Da gudu ta miƙe ta ƙarasa bakin ƙofar da suke ƙoƙarin shigowa ta rungume shi. Tana sakin dariya kamar ba ita ce yanzu zaune kamar za ta yi kuka ba. Shi ma dariya yayi yana faɗin, oyoyo Aira. Ta sake yin dariya kana ta ce, ina ta jiran ka shine baka zo ba. Duka 'yan ɗakin bin suke da kallo. Ya riƙo mata hannu zuwa cikin ɗakin ya ce, gani na zo fa, zo ka ji. Ta faɗa tana janyo shi ƙasa, sai ya ɗanyo ƙasan, ta sake jan shi tsuguna a ƙasan, sannan ta kai bakin ta kunnensa ta ce ƙasa ƙasa, jiya wata ta ce suna da mangwaro a gidansu, za ka ciro min? Bude idanu ya yana sake kallon 'yan ɗakin, sannan ya miƙe sake kama hannunta zuwa cikin ɗakin. Ita kuma ta tura ɗan ƙaramin bakinta gaba, sai da suka ƙarasa ya zauna sannan ya gaida Umma da suke gaggaisawa da Ummi, sannan ya kalli Aira da ke zaune dab da shi ta riƙo hannunsa kamar wanda zai gudu ya ce, to zan raka ki, ki yi murmushi. Sai a lokacin ta saki fuskarta tana jin daɗi har cikin ranta. Ba su daɗe zama ba ya Sadiq da ya fita ɗazun ya zo ya ce su fito. Ya ce su Umma su fito. Har lokacin hannunta na cikin Naraj sanda suka fito din. Umma ta kalli Abba ta ce, to Alhaji mun gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya tsare ya ba da sa'a. Amin Umma, Abba ya faɗa yana shirin amin amin. Abba ya faɗa yana shirin ɗaukar jakar da ya Sadiq ya fito da ita a hannunsa. Abu ya yi murmushi yana kallon Abba ya ce, haba haba Alhaji, ina wajen sannan zaka ɗauka ya? Shi ma Abban murmushi yayi sannan ya ce, a'a to ka bar Sadiq ya ɗauka, babu komai mu je kawai. Ya faɗa yana riƙe wata akwati.
Kuma a hannunsa. Abba bai sake cewa komai ba, sai kallon Aira da yayi wadda ta kwantar da kanta a hannun Raj ya ce, "To taho ko?" Makale kafaɗa ce tana cuno baki gaba gami da sake riƙe hannun Raj. Abba ya sauke ajiyar zuciya sannan ya ce cikin rarrashi bayan ya matsa dab da ita ya kamo ɗayan hannunta, "Ki taho mu tafi kin ji? Za mu dawo ai." "A'a," ta sake faɗa tana kuma makale kafaɗa. Umma da ke gefe ta ɗan lamshe idanuwanta kaɗan, kana ta buɗe ta matsa kusa da Aira ta ce, "Taso kin ji, ai zaki dinga zuwa." Girgiza kai ta shiga yi sosai, ƙwalla da ta daɗe a idanuwanta ta shiga sakowa babu gaggautawa. Shi kam Raj gaba ɗaya ma ya kasa kallonta dan zuciyarsa ta riga ta daɗe da gama karyewa. Ya Sadiq ne ƙaraso a hankali ya riƙo hannun Airan da ke ci gaba da girgiza kai ya ce cikin rarrashi, "Ki taho mana kin ji?" Ya faɗa yana janyo ta a hankali. Hannun nata da ke riƙe da nasa ya shiga zamowa daga sama zuwa ƙasa har zuwa sanda ya zama tafin hannunsa su ne kawai cikin na juna. Raj ya riƙe hannun nata sosai yana kallon ƙwari idanuwanta da ke ci gaba da zubar da hawaye. Ya Sadiq bai kalle su bai ja ta ya ɗauke ta kawai a hannunsa. Abin da ya sanya hannunsa rabuwa da na juna kenan, kuma daidai lokacin da Aira ta saki kuka mai ƙarfin gaske cikin kukan tana faɗin, "Ya Sadiq Raj, ya Sadiq Raj." Bai bi ta kanta ba sai kwantar da kan nata da yi akan kafaɗarsa, amma ta ki kwanciya, ta ci gaba da kukanta kamar ranta zai fita. A haka yayi gaba, limshe idanuwansa ya sanda umman ta ɗora hannunta akan kafaɗarsa. Yana jin wasu ƙwalla na taran masa cikin idanuwansa. Ummi ta ce, "Kada ka yi kuka fa." Kamar ma zuga shi ta yi, sai kuwa hawayen suka ci gaba da zuba, yana saka hannu ya goge su. Umma da ta miƙe ta ce, "To bari mu tafi. Allah ya tsare Hajiya," in ji Ummi. "Amin," Umma ta faɗa tana yin gaba. Tun da suke tafiya kukan take yi tana ci gaba da ambatar sunan Raj, sai rarrashin ta ya Sadiq ke yi, amma ta yi kamar ma bata san yana yi ba. Ta ci gaba da rera kukanta tana yi tana sauke ajiyar zuciya. Sai da suka kusa isa tasha sannan bacci ya awon gaba da ita a kafadar ya Sadiq. Motar da za ta kai su Kano direct ita suka samu tana shirin tashi, mutane tu ne kawai ake jira da tashi. Ganin su Abba ya sanya su dakatawa. Kwandasta ya kalli Abba yana tambayar inda zai je. Abban ya faɗa masa sannan ya buɗe musu motar. Umma ce ta fara shiga sannan ya Sadiq da ya zauna a maleji. Kana Abba ya kalli wajen da ya yi ragowa sannan ya kalli Abu da ke riƙe da kayan. Abban ya ce bayan ya kalli kwandastan, "Ai mutu ne kuma na ga saura wajen mutum wan." Kwandastan ya kalli Abba kana ya ce, "Shawara idan zaka ɗauka ku raba motar, idan ya so su tafi yanzu kuma wasu kuma idan wata za ta je Kano sai ta ɗauke su." Take Abba ya na'am da shawarar, ya kalli Abba ya ce, "Ko mu bar su tafi mu kuma mu taho." Abu ya ce, "Alhaji, kar a samu matsala tunda kaga ba su taɓa zuwa Kano ba sai wannan karan." "Haka ne kuma," Abba ya faɗa yana tunanin mafita. "Me zai hana ku yi gaba sai na taho daga baya?" Abu ya katse wa Abban tunanin da yake. Abba ya daga kai ya kalle shi kana ya ce, "Babu matsala." "A'a, babu matsala," Abba ya faɗa yana murmushi. Mika hannu Abba ya da niyyar karɓar kayan hannun Abu. Kwandastan ya ce, "Yallaɓai, cikin wajen nan wallahi babu wajen da zaka ajiye jakan nan. Ko a jikinka zaka riƙe zaka takura ne kuma ka takura wa mutane." Abba baya son dogon zance don haka ya ce, "Buɗe min bayan motar na saka to. Ai da mutane a ciki." Sauke numfashi Abba yana tunanin me ya kamata ya yanzu. Sai tsintiyo mura Abba na faɗin, "To Alhaji, ko na taho maka da su?" Kallon Abba yayi sannan ya murmushi ya ce, "To shikenan, yanzu zaka jira zuwan wata ne?" "Eh, insha Allah. Alhaji, Allah ya tsare," Abba ya faɗa. "Amin amin, Allah ya tsare dukkanmu. Alhaji, lokaci fa na tafiya," kwandastan ya faɗa yana kallon Abba. Kallon Abba ya sake yi sannan ya yi murmushi ya koma ya shiga cikin motar sannan kwandastan ma ya shiga. Abu ya sake yi musu addu'a sannan direban motar ke ƙoƙarin tashi. Bai bar inda yake tsaye ba sai da motar tasu ta tashi. Tafiyar awanni suka yi suka isa garin na Kano. Zuwa lokacin Aira ta tashi daga bacci, ta ci gaba da kukanta. Ta yi kukan har ta gaji ta haƙura. Sai ajiyar zuciya da take ta saukewa. Daga ƙarshe wani baccin ya sake ɗauke ta a jikin ya Sadiq, dan shi kaɗai zai iya riƙe ta saboda yadda su umman suke matse inda suke zaune. Sai a lokacin Abba ya da na sanin ƙin tahowa da motarsa da ya sani ya kai ta gyara saboda matsalolin da take da shi a kwanakin nan. Ganin tafiyar tasu mai nisa ce ya sanya bai taho da ita ba ko don gudun matsala. Sanda suka isa Kano kai tsaye gidan Alhaji Matan ya nemar masa suka isa. Su Umma ne suka fara shigewa cikin gidan ita da ya isa Sadiq, yayin da Abba ya tsaya ya lalubo wayarsa don tuntuɓar Abba ya ji ko shi ma ya taho din, don ganin kamar wannan ɗin nauyinsa ne. Yana so kuma ya sanar da shi bai samu motar ba, ya bari sai gobe kada yamma ta yi masa a hanya. Kiran farko da ya ta shiga ta soma ringin, sai dai har kiran ya katse ba a ɗauka ba. Hakan ne yasa Abba ya sake kiran layin, sai dai ga mamakinsa Sai suka faɗa masa wayar tana a kashe ne. Ya riga ya yarda wa zuciyarsa matsalar network ne, tunda a yanzu ya yi kira na farko ta shiga, yanzu kuma a kashe. Da haka ya sake trying number, sai dai abin da yanzu kuma take faɗa masa shine kwata-kwata ma ba za ta shiga ba. Sosai tsoro ya kama Abba, a ransa yana fatan ba wani abu ne ya faru ba. Lafiya kuwa abban su? Umma da fitowar ta kenan ta faɗa, tana kallon Abban da damuwa ta gama bayyana a fuskarsa. Kallon ta yi sannan ya ce, na kira layin Kabiru ne da farko ta shiga, yanzu kuma ta daina shiga. Abban ya faɗa. Ai ina tunanin yanzu ina cikin mota ne, babu mamaki ko shi yasa ka ji wayar a kashe. Dan murmushi kaɗan Abba ya sannan ya ce, babu shakka ma haka ne. Ita ma murmushin ta maida masa sannan ta ce, ya kamata mu je ciki ko? Babu musu yabi bayan Umma da ta yi gaba zuwa cikin gidan da ya kasance madaidaici. Gida ne haka mai ƙofa da ɗakuna fo a cikinsa. Wan falo wanda ya kasance shine na Umma, sannan ɗakin gado shi kuma shine na Abba. Sannan ragowar ɗakunan da suka kasance madaidaita su kuma ya Sadiq da Aira kowannen su ya ɗauki ɗaiɗaya. Sai kicin da banɗaki. Babu laifin gidan yayi kyau duk da ba wani girma gare shi ba, amma an masa ƙyale-ƙyale wanda suka ƙawata shi. Kai tsaye cikin ɗakin Abban suka nufa, wanda shi ma yake ɗauke da madaidaicin banɗaki a cikinsa. Umma ce ta taimaka masa ya yi wanka kafin ya fito. Su ɗan zazzagaye gidan, kuka irin ta jiyo daga falon nata ne sanya ta faɗin, ya ilahi, to Ringimatu ta farka kenan. Abba ya faɗa yana murmushi. Miƙewa Umma ta yi ta fita daga ɗakin daidai lokacin da ya Sadiq shi ma yake shirin shiga ɗakin. Ganin Umma ya sanya shi faɗin alhamdulillah, Umma gwara ki rarrashi a barki. Ya faɗa yana juyawa yayin da Umma ta shige cikin ɗakin. Ƙarasawa Umma ta yi ta zauna inda Aira ke zaune, ta kamo ta cikin jikinta ta ce, ki yi haƙuri ki shiru kin ja wuta. Umma Raj, Aira ta faɗa tana kallon Umma da jajayen idanuwanta. Lumshe ido Umma ta yi a ranta ta yi lumshe idanu Umma ta yi a ranta tana ci gaba da mamakin irin wannan shakuwa, ta ce, shikenan za a kira abban sa ya kawo miki shi kin ji. Sai ta ci gaba da kallon Umman kamar mai nazari, sai kuma ta ce, Umma zai zo? Murmushi Umma ta yi kana ta ce, eh zai zo, kuma in bai zo ba na daina kula shi. Ta faɗa cike da sakarci tana taɓa baki. Girgiza kai Umma ta yi, to shikenan kukan ya isa ka Umma. Ta faɗa tana kuma shafa bayanta. Ci gaba ta yi da shishshikar ta har zuwa sannan ta gaji ta yi shiru a jikin Umma. Wajen ƙarfe 7 na daren ranar Umma ta shiga ɗakin Abba, sai ta tarar da shi zaune kan gado. A hankali ta ƙarasa ta zauna tana kallon sa, ta ce cikin nutsuwa, Abban su lafiya kuwa? Dan gyara zama yi sannan ya ce, haka nan kawai nake jin kamar ba lafiya ba. Ina tunanin zan koma in bincika don har yanzu layinsa baya shiga, kuma ya ci a ce yanzu dai ya iso cikin garin nan. Cikin kwantar da murya kuma ta ɗan ƙara bawa Abban ƙwarin gwiwa ya sanya ta faɗin, insha Allah yana lafiya. Tafiyar ce kuma ta ɓoye shi. Lafiyar ce kuma ta ɓoye shi. Allah ya sa, Abba ya faɗa. Tun Abba na kiran layin Abba har ya gaji ya haƙura, ya ci gaba da addu'ar Allah ya sa Abban yana lafiya. Duk kuma ya biya takura wa kansa, yana ganin kamar duk abin da ya samu Abban shine sila. Haka dai Umma ta dinga bashi baki akan ya kwantar da hankalinsa, amma har zuwa dare babu kiran Abbu. Washe gari Abba ya kasa sukuni, da haka tunda ya sallah asuba ya shirya cikin wani yadi mai kyau. Ya kalli Umma da ke kallon sa. Har yanzu hankali na ya kasa kwanciya Ruƙayya, gwara na je na duba da kaina. Jinjina kai Umma ta yi don ita ma yanzu ta faɗa dan shiga cikin tsoro. Gwara Abban ya duba ko lafiyar ce ta ɓoye Abbu. Amma dan ta sake kwantar masa da hankali tunda tafiya zai yi, ya sanya ta faɗin, hakan ma yayi abban su, Allah ya tsare hanya. Amma yadda nake ta tunani dai babu maki motar da za ta zo zuwa Kano ne bai samu ba, shi yasa ya bari sai ina ga. Murmushi Abba yayi kafin ya ce, to a banda abin Kabiru ai ya kira ni ya faɗa min ko da dan kada hankalin mu ya tashi dukkan mu. Haka ne abban su, insha Allah lafiyar ce ma. I hope so. Abba ya faɗa sanda yake ɗaura agogon hannunsa. Sanda ya fito daga ɗakin yayi daidai da lokacin da Aira ke faɗin daga toilet ɗin tsakar gida. Umma na gama. Ƙarasawa Umma ta yi zuwa cikin toilet ɗin ta yi wa Aira tsarkin fitsarin da ta yi, sannan suka fito tare. Da gudu ta isa wajen Abba ta ce hannun riƙe da nashi, Abba dan Allah zan bi ka. Abba ya sauke ajiyar zuciya ce, to shikenan bari na je na dawo zan tuwo miki da tsaraba. Daga idanunta ta yi ta kalli Abban tana murmushi ta ce, Abba ni kaɗai ni da Raj zaka siyo banda ya Sadiq ko? Shi ma murmushi yayi sannan ya ce eh. Sai ta saki Abban nata shirin shiga ɗaki ta ce, Abba da lafiya. Kallon Umma yayi bayan amsa addu'ar Are ce, ina tunanin zan ɗauko Raj in haɗa su da Sadiq su ci gaba da karatunsu a nan, ko ya kika gani? Jinjina kai Umma ta yi cikin na'am da zancen Abban sannan ta ce tana murmushi. Hakan yayi abban su, Allah ya ƙara taimaka maka. In dai hakan yayi maka ni ma ya min. To gaskiya hakan ya min. Ina tunanin za mu dawo ne tare da Raj yau ɗin nan. To Allah ya tsare, Umma ta faɗa. Karfe 2 Abba ya sauka a unguwar Suraj bayan ya sake trying number Abba a kashe. Ya sauka daga adaidaita sahu da ta kawo shi dan bai kai da ɗauko motarsa ba.
Da kafar sai ya karasa cikin layin cikin nutsuwa. Tun daga nesa ya gango gidan kamar da kwaɗo a jiki, amma bai gaskata hakan ba, sai karasa bakin gidan ya tsaya. Kwaɗon ne kuwa a jiki, mamaki ya sake kama shi, kawai ya tsaya cikin rashin sanin abin yi. Ya kai wajen minti 5 a tsaye a wajen. Lokacin ya sake gwada kiran lambar Abu har kusan sau 5, sai ga wani makocinsa Abban ya zo wucewa. Ya kalli Abba da ke kallon wayar sai ya ce salamu alaikum. Ya faɗa yana miƙa Abba hannu. Dagowa Abba yana kallon mutumin sai ya miƙa masa hannu suka yi musabaha. Sannan mutumin ya ce Malam Kabiru kuke nema ne? Murmushi Abba yana jin insha Allah mutumin ya san inda yake. Sannan ya ce wallahi kuwa tun jiya nake gwada kiran layinsa amma ban same shi ba, gashi kuma na zo gidan a kulle. Ikon Allah, mutumin ya faɗa yana jinjina kai. Jin abin da ya faɗa ne ya sanya Abba sake kallon sa sanda yake faɗin, ai kuwa da alama kun yi saɓani, don kuwa jiya jiyan nan kafin azahar na zo na same shi suna haɗa kaya shi da matarsa a cikin wata mota, har nake tambayar sa dalilin tafiyarsa haka babu sanarwa. Shine yake shaida min tafiyar gaggawa ce ta kama shi da iyalan nasa, shi yasa ba su sanarwa da kowa ba, amma mu yi haƙuri za su bar garin ne gaba ɗaya. Da sauri Abba ya sake kallon mutumin yana mamakin jin abin da ke fitowa daga bakin mutumin. Cikin watsi da kuma kokawa da abin da ya fara zuwar masa ƙwaƙwalwa da zuciya ya ce anya kuwa magana afa ake akan Kabiru. Shi dai Malam Kabiru babban baban Suraj, ni kai na yi mamakin tafiyar su kamar wanda ake kora, babu wanda suka yi sallama da su sai wanda suka gansu sanda suke ƙoƙarin barin layin nan. Kuma har yanzu maganar da nake maka ba mu san takamaimai dalilin barin su garin nan ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine kawai abin da Abba ke maimaitawa a cikin zuciyarsa, yayin da mutumin ya kalle shi cikin mamakin ganin yadda Abban yayi shiru bai ce komai ba, amma gaba ɗaya yanayinsa ya nuna yana cikin tashin hankali. Dan baya kaɗan Abba ya zuciyarsa na wani irin buga da ƙarfin gaske. Subhanallah, mutumin ya faɗa yana riƙo Abban da sauri. Da sauri Abba ya nemi waje ya zauna don yadda ya ji jikinsa na wani irin juya masa, ga wani irin jiri da lokaci ɗaya ya nemi ya kayar da shi. Lafiya dai ko? Mutumin ya faɗa yana nazarin yanayin Abba. Cikin ƙarfin hali Abba ya furta lafiya ƙalau, na gode. Babu damuwa, mutumin ya faɗa yana yin gaba. Sai da Abba ya ƙara wajen minti 20 a wajen, sannan ya miƙe zuciyarsa a cunkushe. Ya ma rasa me ya kamata ya yi tunani. Anya kuwa da gaske Kabirun guduwa ya yi masa da kuɗi da takaddunsa masu muhimmanci? Anya kuwa ya kamata ya yarda da wannan maganar? Yana so ta ƙaryata hakan, sai dai kuma duk wasu alamu da ke nuna Abban guduwa yayi sun bayyana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya sake maimaitawa sanda ya ida fitowa titi. San ba shi da ƙwarin gwiwar yin tuƙi, da haka bai bi ta kan fire service da yake ajiye motarsa ba. Ya tari mota wadda za ta kai shi tasha, ya hau motar Kano. Ko a cikin motar ma gaba ɗaya zuciya da kwakwalwarsa sun kasa sukuni, sai yake gane cewa mafarki yayi ba gaskiya ba ne. A ce Kabiru wai ya gudar masa da dukiyar da ya daɗe yana tarawa wata da watanni, takaddun karatunsa da ya daɗe yana yi shekaru da shekaru. Anya kuwa ba a canja Kabirun ba? Kabiru mutum mai kirki da mutunci da kawaici, riƙon amanar da shi ne ya zamo abin da ya burge Abban har ya koma yana masa kallon ɗan uwa, kamar ɗan uwan da suka fito ciki ɗaya. Yana ganin kamar ya samu wanda zai iya kular masa da dukiya ko da baya wajen, wanda zai riƙe masa amana ko da a bayan idonsa ne. Sai dai kash, ashe bai sani ba duk wannan a banza ne. Ashe Abban ya yaudare shi ne da halayen bogi, ya yi amfani da yadda da ya bashi ya yanke shi son ransa. Ashe tun farko akwai ƙudurin da yake son cikawa, shi yasa ya kawar da kai, ya nuna kamar shi na Allah ne. Me yasa zaka min haka Kabiru? Abba ya faɗi a fili yana dafe da ƙirjinsa, da wani lokacin yake jinsa yana masa wani irin nauyi. Bin Abban ta yi da kallo sanda ya shigo cikin gidan. A hankali ta buɗe baki ta amsa sallamarsa da ta ji yayi ta a hankali. Sai ta miƙe tana goge hawayenta daga cikin ruwan ɗaurayar wanke-wanke. Ta ƙaraso tana kallon sa ce sannu da zuwa Abban su. Yawwa, ya faɗa yana yin gaba. Haka nan kawai ta ji zuciyarta ta buga. Sai ta lumshe idanuwanta a ranta tana fatan Allah ya sa ba wani mummunan abin ne ya faru ba. A hankali ta yayi labulen ɗakin ta shiga da sallama ta same shi a gefen gado. Ta zauna tana ci gaba da kallonsa ta ce, ko na haɗa maka ruwan wanka ne? Girgiza kai Abba ya kafin ya ce a'a, cike da ramuwa ta furta, Abban su lafiya dai ko? Abba ya rintse idanuwansa yana jin zafin abin da zai fito daga bakinsa. Kabiru. Tun kafin Umma ta ji ƙarshen magana ta dafe ƙirji. Dan ita ta ɗauko ko wani abin ne ya samu Kabiru. Sai dai saɓanin abin da ta yi tsammani sai ta ji Abban ya ce, Kabiru ya ci amana ta, ya yi tattara kayansa ya gudu da kuɗaɗen nan da kuma takarduna. Rintse idanunta Umma ta yi a ranta tana fatan ta buɗe idanu, ta ga ba gaskiya ba ne abin da take ji a kunnuwanta, ko kuma ya kasance mafarki ne take yi. Sai dai har zuwa sanda ta buɗe idanuwanta sai ta ga Abban yadda ta bar shi. Anya kuwa Abban su? Ta faɗa cikin ƙarfin Gwiwa. Murmushin takaici Abba wanda ake cewa ya fi kuka ciwo, kana ya ce, "Tabbas haka ne, ban da gidan nan ba sai da na bincika, har unguwarsu na je aka tabbatar min a jiya shi ma ya bar garin shi da iyalansa." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Umma ta shiga nanatawa tana kallon Abban, tana jin da wani ne ya faɗa mata wannan zancen har abada ba za ta taɓa yadda ba. Abban su, Abban Rasfa kake magana, mutumin da kullun zancensa a bakinka baya wuce na alkhairi, kirkinsa da kuma riƙon amanarsa. Ko da sau ɗaya ban taɓa jin ka faɗa aibinsa ba, sai dai gashi yau ina jin wata magana mara daɗi a kansa tana fitowa daga bakinka. Abban su, kana nufin duka kuɗaɗen nan ya gudu da su don Allah? To ina suke, Ruƙayya? To masu saurare, za mu dakata nan sai mu ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.